وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وقربائه ومن والاه واتبعه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، yau 11 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 ko hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa garin Madina. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya a karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda muka tsaya a wannan ayar: wa iz qulna udkhulu hadhihi alqaryata, wa iz qulna udkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragada wa la وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. To bayan Allah ya ci gaba da ba mu labarin Banu Isra'ila. Banu Isra'ila kullum muna maimaita su ne Yahudawa, wato su ne a wannan yanzu muke ce da su a turance Jews. To sai Allah ya ce wa yazqunna al hadhihi alqarya, a yayin da muka ce da su ku shiga wannan alƙarya, wato ku shiga wannan gari. Malamai suka ce wannan gari ita ce Baitul Maqdisi. Fakulu minha haythu shi'tum, ku ci abin da kuka ga dama daga ciki, ragadan, gashi nan kaɓaki kaɓaki da yawa. Wadkhulul baba sujjada, ku shiga ta ƙofar da ake cewa babu sujjada, ko kuma ku shiga kuna masu kankan da kai. Wa qulu hittatun, sannan ku zamo kuna cewa hitta, wato kuna bayyana tubanku da kuma neman gafaranku ga Allah subhanahu wataala. Shine ma'anar qulu hittatun, kamar yadda malaman tafsiri suka ce. Naghfir lakum min khatayakum, haka ne? In kai haka to ni kuma Allah ya ce naghfir lakum, zan gafarta muku min khatayakum, naghfir lakum khatayakum, afwan, zan gafarta muku zunuban kurakuranku. Wa sanazidul muhsinin, da sannu kuma zan daɗa, zan ƙara ma duk waɗanda suka kasance sun kasance masu kyautatawa. Sai Allah ya ci gaba da cewa fabaddala allazina kafaru, fabaddala allazina zalamu.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Fabaddala allazina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. Sai Allah ya ce fabaddala allazina zalamu, sai waɗannan da Suka zalunci kansu, suka kafirce, fabaddala, sai suka canja, suka sauya. Ƙaulan, abinda aka faɗa musu, suka canja kai zance, gairar da zikila lahu, ban da wanda aka faɗa musu. Fa'anzala alal lazina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Allah ya ce sai muka saukar da rijz, wato azaba, minas sama'i, daga sama, alal lazina zalamu, ga waɗannan da suka zalunci kansu, bima kanu yafsukuna, sabida abin da suka kasance suna aikatawa na fasikanci. Sai aya ta gaba.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa iz istasqa Musa, abin da yasa za ku ga ban tsaya na yi bayanin komai ba, ina so sai na kawo nan ne sai mu koma baya. Wa iz istasqa Musa, sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ba mu labari, yake cewa wa iz istasqa, yayin da Musa ya yi yunkurin shayar da al'ummarsa, da qaumi, ga al'ummarsa, fa qul nadrib bi asakal hajar, sai muka ce da shi ka daki dutsen nan da sandanka. Fanfajarat, sai gashi tana zub da ruwa, tana bulbular da ruwa. Fanfajarat min husna ashara aina, sai gashi tana bulbular da ruwa a idon duna 12. A idon duna na 12. Qad alima kulli unasin mashrabahum. To kenan kowane mutane, kowace jama'a ta san mashayanta, wato ta san inda za ta je ta sha ruwa. Kulu, Allah ya ce da banu Isra'ila, ku ci, washrabu, ku sha, min rizqin lahi, daga arzikin Allah subhanahu wataala, wala ta'asaw fil ardi mufsidin, amma kada ku zama masu banna a doron ƙasa. Wato abin da ya samu na jera wannan ayoyi guda uku, sannan na ce zan sai mu yi tafsirin su, saboda shi wannan ayar da muka karanta na ƙarshe, a yadda waƙi ya faru shine na farko. Amma mu'jizan Alƙur'ani, Ƙur'ani ba littafi bane na tarihi kawai. Allah ya sa mun fahimta. Ba littafin labari bane, a'a, littafi ne da ke shiryarwa, yake wazantarwa, yake faɗakarwa, yake ilmantarwa. Allah ya sa muna fahimta. To don haka darussan da ke ciki, sai abin da yake son yana mana ni'imomin da Allah ya yi wa banu Isra'il. Allah ya sa mun fahimta. To don haka waƙiyan sai bata zo ga menene ya fara faruwa, sannan sai me ba, sannan sai me ba, a'a, dan ba book of record bane. Akwai da zaka same shi kuma ya kawo shi tiriyan tiriyan yadda abin ya faru. Allah ya sa mun fahimta. Amma wannan matakin yana kididdigewa banu Isra'ila ni'imar da ya yi mata ne, ni'imomin da ya yi mata ne. Kamar yadda muka faɗa, tun daga aya na 47 har zuwa wannan aya na 58, za mu tarar da yana faɗa mana menene ni'imomin da Allah ya yi ma banu Isra'ila ne. To ya abin ya faru? In ba mu manta ba, ya fara da wa ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ko? To yadda waƙen ya faru shine, bayan da aka tuna musu ni'ima, sai yanzu Allah ya fara faɗa mana ya ni'imar ya kasance. Iz najjaynakum min ali fir'auna Yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Ga Fir'auna ya taso ku gaba a lokacin da kuke neman ku tsere. A wannan yayin, wato muna flashback ne don ku gane ya ni'imomin da aka yi musu, ya kuma kafircewa, ya fasikancin, ya zaluntan kansu da suka yi. Wa iz najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab, yayin da kuma muka tsiratar da ku daga jama'an Fir'auna lokacin da yake dandana muku matsananciyar azaba. Haka ne, mun yi bayanin azabar da komai ko? Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Daga baya kuka zo za ku tsere. Annabi Musa muka yi masa wahayi cewa ya tseratar da ku daga Fir'auna, wato ku bar garin, ku gudu ku bar garin. A yayin ƙoƙarin ku bar garin, kuka je aka rutsa da ku a bakin tafki, a bakin teku. Gaban ku teku ne, in kuka shiga ku nutse ku halaka. Bayan ku Fir'auna ne, in kuka shiga hannunsa shi ma ku halaka. Saboda haka kuka shiga tsaka mai wuya. A wannan yayin faraqna bikum al-bahra, muka keta muku teku, muka tsaga muku shi. Ko a wani aya ce ka daudil azim, muka mai da shi hanyar da za ku wuce. Faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum. Ko a wannan haka ne muka tseratar da ku. Wannan tseratarwar kawai ya isa. Wa aghraqna ali fir'auna, hakan bai isar muku ba sai da muka kuma nutsar da makiyinku, muka halakar da shi. Wa aghraqna ali fir'aun, muka nutsar da shi, wa antum tanzuruna, alhali kuma kuna kallo. Ni'ima ce ko? Allah ya ci gaba da faɗa mana can, wa iz wa'adna Musa 40 laylatan thumma takhaztum al-ijla min ba'di wa antum zalimun. Bayan an muku wannan ni'ima, kuka zo kuka ɗauki ɗan maraƙi, kuka ce shi za ku bauta ma, kuka ta bautan ɗan maraƙin nan. Ni Allahn da na yi ku, na ƙyale ku a wa'adin kwana 40 kaɗai kacal, wanda kuka yi shekara da shekaru kuna shan azaba a hannun Fir'auna tun kafin a haifi Annabi Musa, kan mu manta ake azabtar da su. Ba a aiki Annabi Musa ba kuma sai bayan da ya shekara 40. Allah ya sa mun fahimta. To wanda ya sha wahalar azabar bauta da kisa na shekara 40, ku duba wannan bauta, shine kasa haƙurin kwana 40. Summa takastumul ijla min ba'di wa antum zalimun, summa afawna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Muka yi muku afuwa bayan wannan bautar da kuka yi mana, ko don kuwa kasance mai masu godiya. Wa iz qultum ya Musa, wa iz atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Bayan haka muka kawo muku littafi da doka da yadda za ku bauta wa Allah, ko dan kwa shirya. Haka ne? To me kuma biyo baya? Na'am. Ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhazikum al-ijla fatubu ila bari faqtulu anfusakum. Bayan haka mun lura cewa yawancin ku sun fajirce, sun zama fasikai. Muka ce to ga hanyar tubar da zan karɓi tuban ku, faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwat tawwabur rahim. Muka ce ku kashe kawunan ku, mu gani ko za ku bayyana tuban ku. A cikin jin kaina sai ya zama waɗanda muka amsa a cikin ku kaɗan ne akan waɗanda suka saba min. Haka ne? Mutane 500,000 da 80,000 da 8,000 suka bauta wa ɗan maraƙi, amma Allah da ya tashi cikin hukuncinsa da abuwarsa, mutane 70,000 kawai aka taɓa. Zalikum khairul lakum inda barikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Wannan bai ishe ku ba, aka kawo gabana a cikin halarata don ku ji zance na, kuka ce ba za ku yi imani da shi ba, lan hatta nara Allah jaharatan, ko fa akhazatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Bayan haka na kashe ku, ko Allah subhanahu wataala ya kashe ku. Ba abin da za ku iya yi da na kashe ku nan, ba ku isa ku yi bore ba, ba ku isa ku yi komai ba. In na ga dama ƙarar da zuri'a ku gaba ɗaya, ƙarar da banu Isra'ila gaba ɗaya, akwai wanda zai ce Allah dan me? Akwai wanda zai tashi yayi riot? Akwai wanda zai protest?
Amma Allah cikin ganin daman sai ce summa ba'asnakum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Bayan wannan na ƙara tada ku, wai ko dan za ku gode min. Bayan da kuka tashi kuka ce gurin da aka kawo ku sahara ne, rana yayi yawa, wa zallalna alaikum al-gamama, muka aiko da girgije ya zama yana muku inuwa. Zallalna alaikum al-gamama. Kuka ce kuna jin yunwa, wa anzalna alaikum al-manna, muka kawo muku almannu, wassalwa, muka kawo muku tsuntsaye na salwa. Na ce da muka ce da ku ku ci daga dadadan abubuwan da muka ba ku. Wanda ya zalunci kanshi, shi kanshi ya zalunta, mu bai rage mu da komai ba. Allah ya yi musu wannan. To bayan fa an gama musu mannu wassalwa din ne, wasu suka ce ma kafin a yi mannu wassalwa ne farkon abin da suka fara korafi, Musa, nan wurin ba ruwa, yanzu ga abinci ko ga mannu, ga salwa, ga inuwa. Amma duk a wannan magana kun ji sun ce Allah mun gode? Kaji sun ce Musa mun gode? Sai korafi, sai korafi. To sai suka ƙara cewa, Musa, ya kake son mi mu rayu ba ruwa? Nan gurin fa ba ruwa, muna da buƙatar ruwa. Kada mu manta, Allah ya san da buƙatar ruwan, amma ya ɗauke musu kishi. Amma ɗan adam baya taɓa zama sai ya yi complain, ko bai da buƙatar abu, in dai aka ce ba abin, sai ya gano wai ba wannan abin, sai ya yi complain. Allah ya sa mun fahimta. Yanzu jiya ba mun yi magana electricity ba? To ko da muna jin sanyi, ila yanzu da muke harmattan ma ba lallai mu kunna fanka ba, amma still sai mun yi complain ba wuta. Dan kila ba kawai wuta ba fankan kadai muke buƙata ba, kila za mu yi kaza, za mu yi kaza da wuta. Wani lokaci ma babu buƙatar komai da shi, amma in dai babu sai mun ce babu. Mutum ne zaka ga ya duba aljihun sai ce ni fa ban da kuɗi, wallahi fa ban da kuɗi aka. Alhalin da aka tambaye shi, to yanzu ya kai da kuɗin kana oho, bai da wani buƙatar da ke gaban shi, amma dai tunda aljihun shi ba kuɗi sai gaya maka ban da kuɗi. Allah ya sa mun fahimta. To sai ka manta da ni'imar da kake da shi ka gode ma Allah, ka je kana ta ne korafi. To sai suka koma suna korafi, yanzu ba wurin nan da ka kawo mu ba ruwa, da kake son mu rayu, da kake son mu? Sai Allah ya ce da shi, sai ya tambayi Allah ya ce, Allah, mutane na suna kunyar ruwa. Sai Allah ya ce da shi, fa qul nadrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'saw fil ardi mufsidin. Yanzu Musa, abin da zan ce da kai, ɗauki wannan sandan naka, wannan sandan wanda ita ce aka tambaye shi can ko lokacin farkon annabta, wanda ita ce sandan kiwonsa dai, wallahu ta'ala alam, ko sandan da yake ta kiwo, yake ta kora tumakinsa tun daga Madina da ya ɗauko matansa, ko inda Allah yake ce masa, ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau biha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'ariban ukhra, ko a suratul Taha kenan nake tsammani. To wannan sandan wanda arabai suka ce tambaya ɗaya aka yi masa, amma zo jawabai da yawa. Allah cewa ya kawai da shi, ma tilka bi yaminika ya Musa, me yake hannunka ya kai Musa? Ce qala hiya asaya, ai sanda ta ce. Ko wai wannan bai isa ba? Sai ya ce atawakkau biha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'ariban ukhra. Ce ai sanda ta ce da nake dogaro da ita, in yi koran tumaki da ita, in tsatsunko a bai kai, ina da wasu bukatun ma da nake da ita. Duka tambaya ɗaya duk a koro wannan amsa. Eh, annabin mu kenan, Annabi Musa, Allah ya kara masa aminci da kusanci. To saboda haka wannan sandan, sai Allah ya ce da shi, ɗauki wannan sandan ka daki dutse da ita. An ce wasu ƙananan duwatsu ne, falali ake ce da su, muke ce da su da Hausa ko? To falali ne, ban san jam'in falali ba, falalluka kenan? Eh, ina falaloli? Eh, falali, an san falali ko? A small hill haka.
To sai Allah ya ce to ka dake shi. Fanfajarat min husna isnata asharata aina, sai gashi wayannan duwatsun sun fitar da idanuwa, idanduna, idanu idanu na ruwa, isnata asharata, sun fitar da wannan idanun guda 12 suna ɓulɓular ruwa. Kada alima kulli unasin mashrabahum, tun da ma su al'ummar su guda nawa ne, ƙabilun su guda nawa ne? Guda 12. Mun faɗa last time ko muka ce suna da ƙabilun Banu Isra'ila, suna da ƙabilu guda 12 ko a ta'ifa, kuma kowane ta'ifa a wannan lokacin mun ce suna da imanin jama'a 50,000. To Allah subhanahu wataala idan ya nuna mana teknolojiya sai ya yi ma kowace al'umma masharabinta. Kaga idan da an ce fanfajarar minhu ainihin ne, wato sai ta fitar da ido ruwa, ido guda ɗaya, to ta yaya kake tsammanin al'umma 600,000 ko kuma 530,000, tunda aƙalla kimanin 70,000 sun halaka, haka ne? To ko sun yi shahada, to wannan 550,000 ta yaya kake tsammanin su sha daga mashaya guda ɗaya, wato su yi amfani?
Ba za su sha, za su ba.
Yauwa, kaga za a samu izdiham, za a samu matsi, matsuwa. To amma Allah subhanahu wataala cikin hikimarsa sai ce fanfajara minhu isnata asharata aina, sai muka fitar da idandunan ruwa suna bulbula guda 12. Qad alima kulli unasin mashrabahum, don kowace al'umma kowace ta samar da mashayinta. Wannan al'umma ta san ga mashayinta, wannan ta san ga mashayinta, wannan ta san ga mashayinta. Allah ya sa mun fahimta. Kaga kenan an rage mai congestion. Kulu washrabu min rizqillah, ku ci kuma ku sha ya ku banu Isra'ila, min rizqillah, daga arzikin da Allah subhanahu wataala ya muku. Wala ta'saw fil ardi mufsidin, amma kar ku zamo masu banna a doron ƙasa. Ƙarshe kafin mu rufe wannan aya, akwai wata aya da wasu sukan ce kamar murtaddai kafirai waɗanda suke son samu dalili ce ai to wannan ayar ta ci karo da wata aya wacce take cikin suratul Shura, aya ta 30 kenan.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم.
A'a, aya ta suratul A'raf, afwan, suratul A'raf aya ta 16 kenan. Fanbajasat, inda Allah ke cewa fanbajasat, na'am.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Kafin nan.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
To alayi halin a Araf aya ta 16 kenan. To sai yake cewa ba daɗin
قال فبما أغويتني.
Ba ne ba daɗin kai da kaɓatar da ni ba ya ce nan mai bai ne. Subhanallah. Ayar da cikin suratul da nake magana, illa na manta da ayar kenan, yana cewa fanbajasat, wato da Allah subhanahu wataala zai musu wannan mu'jiza ta ruwan da za ta bulla ta na Annabi Musa, fanbajasat, sai ta zamo ta fita tana tsartuwa. An san tsartuwa ko? Eh, kenan ban iya kiyaye wani aya, wani sura ayar take ba, Allah ta'ala alam. Eh, fanbajasat, sai zama tana tsartuwa, tana tsartuwa, tana tsartuwa. To wannan ya sha bamban a larabci da fanfajarat.
Kun ga ana ai ya ce fanfajarat min husnata asharata aina, amma a wancan sai ce fanbajasat. Allah ya sa mun fahimta. Fanbajasat, to kenan tana tsartuwa. Tsartuwa yana da bambanci da me? Fanfajarat. Sai yana bulbula. A Hausa muka ce abu na bulbula, ya zama wanda me kenan? Da ƙarfi da yawa yake fitowa. Amma muka ce yana tsartuwa, sai ya zamo tsit tsit ko yake. Allah sa mun fahimta. To saboda haka sai masu gani har hanji, masu ƙoƙarin su samu dalilin su ce Qur'ani ya sai suka ce to ya za a ce tana tsartuwa kuma a ce tana bulbula? To abin da ke akwai shine tana bulbula bayan ta tsartu. Shi ruwa wani sau da yawa wani lokaci in zai fara fitowa, me yake fara tsartowa yake, can sai ya me? Sai ya bulbulo. In ka ga ruwa yana bulbulowa ya koma yana tsartuwa, yana nuna kuma me? Ya ƙare kenan. Allah ya albarka. To hankali ne. To a farkon mataki da Annabi Musa ya daki duwatsun, sai suka tsartar da ruwa. Daga baya kuma ne sai suka bulbular da ruwa. Shikenan, ba wani jidali a ciki. An fahimta ko? To wannan ya isa mu'jiza da Allah subhanahu wata'ala ya baiwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mu'jiza babba, wanda ko a wannan iya wannan aka ce Banu Isra'ila ta gani, ya kamata ta yi me? Ta sallama, ta yi imani, ta ƙara yadda da cewa Annabi Musa annabin Allah ne, kuma ta bi Allah da gaske akan ni'imomin da ya mata. Ku duba fa mutanen da aka tsiratar daga Banu daga Fir'auna, iya wannan kamar da na faɗa ya isa kawai su dinga faɗuwa suna bautar Allah har rayuwarsu ta kare, ko Allah bai ƙara musu komai ba. Babu abin da ya kai samun yanci daɗi, ko akwai shi? Ya ka ce yau kai bawa ne, ranar da duk ka sami yancin kanka to ya fi komai daɗi. Ba za ka gane haka ba sai a yanzu nan inda za ka kai ga gidan kaso ko gidan gyara hali. Kai ba gidan gyaran hali ba, ajiye ka ma a gidan police station, just not 48 hours ka gani, kwana 2. Ranar duk ka fito za ka gane bambancin yanci da rashin shi. Duk abin da kake ci marar daɗi a gidanka, matukar kana samun walwala, to ranar da aka ce an keɓance ka, an kai ka wani wuri, amma ba za ka ga kowa ba, ba wanda zai ganka, ba za ka yi komai ba, ba a yin komai da kai, za a baka abu mai daɗi ka ci wanda ba ka saba ci a gidanka ba, to wallahi sai ka ji a bar abincin mai daɗi a barka ka dawo gidan ka ci gaba da shan garin kwaki da sauran tuwo. Ko ba haka bane? Saboda yanci daɗi ne da shi. Kana son ka kana walwala, ka je inda kake so, ka dawo lokacin da kake so, ka yi abin da kake so. Amma lokacin da aka ce an killace ka, zauna nan ɗakin, ba za ka fita ba, ba za ka ga kowa ba, ba wanda zai ganka, ba za ka yi mu'amala da kowa ba, ba wanda zai mu'amala da kai, amma duk kayan daɗi za ka ci. Aikin banza. Sai ka ji duniya ba abin da ke ma daɗi irin ranar da za a ce fita je ka gabanka. Haka ne? To ballantana a ce kana cikin wannan kaɗaicin na bauta, sannan kuma ne ga tsabagen azaba, ga wahala, ga fargaba. Abinda Bani Isra'ila ta shiga ciki kenan, ga bauta, ga azaba, ga kisa. Sai aka ce a wannan yanayin an tsame ka, an tsame ka daga wannan bautan, an tsame ka daga wannan azabar da ake yi maka. To ko ana aka baka aka ce shiga duniya, ba ka kama hanyar ka baka je ka san inda zaka rayu. To amma saboda tsabagen samun wuri da tsabagen gata na Banu Isra'ila, suna fitowa suka ce su abin da suke so kai musu Allahn bauta, a sassaka musu Allah da za su ci gaba da bauta ma. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Musa, mu ka sa mana Allah kamar yadda su ma ga wasu mun ga suna ta rinkusa ma gunki. La ilaha illallah. Suka gama ba a sa musu ba, suka zo suka makansu da kansu tare da Musa Samiri ko iya wannan Wanda ya maka wancan ni'imar, ka zo ka saba masa, ya zo ya ce to yanzu ba komai, na yafe ma. Iya wannan bai saka haƙuri ba, ka kama gaban ka kawai, ka je duk abin da yake so ka yi shi za ka yi, abin da ya ce ka bari kawai iya nan za ka bari. A'a, bai ishe su ba. Ce Musa, nan muna akwai zafi, akwai zafi, kama gaban kuma. Amma duk da haka Allah ya ce to bari mu kawo muku inuwa. Wa zallalna alaikum al-gamama, aka kawo musu inuwa na girgije tana inuwantar da su. Akwai yunwa Musa, aka kawo musu mannu wassalwa. Ba ku noma ba, ba ku je kasuwa kuna ciniki kuna wahala ba, aka kawo muku ku dinga cin kaɓakin mannu da salwa. Ga nama nan, ga kuma mannu nan mai daɗi mai zaƙi, ga naman tsuntsun salwa nan, ku ci iya cin ku. Wannan duk gatan bai ishe ku ba? Duk wahalar duniya yau da kake jin mutane suna ta wahala, ana ta wahala, wai duk ƙoƙarin abin da ake yi a bautawa ciki shi ne matakin farko. Duk wanda kaga yana neman kuɗi, yana ta ƙoƙarin tara kuɗi, wai shi ƙoƙari yake ga ya girma talauci, ya ga ya tsere matalauci da gudu wi da ba ta kamo shi ba, kada ce an nema a wurinsa an rasa. To kai gashi Allah ya ba komai, ya muku komai, amma duk da haka bai ishe su ba. Musa, wurin nan fa ba ruwa, tare da a lokacin fa ba buƙatar ruwa. Allah ya ɗauke musu komai. Kamar yadda muka faɗa ma, a ƙa'ida ta yanayin ɗan adam, idan yana cikin sanyi ko wurin da sanyi ya rinjaya, ya sami inuwa sauran su, to buƙatuwarsa da ruwa yana karanta akan wanda ke cikin zafi. Haka ne? Suka ce Musa, nan fa sahara ne kuma muna buƙatar ruwa. Allah ya ce ba komai, yanzu ruwan kun bar teku a bayan, amma yanzu tsabagen gata ya kuma ce ku koma tekun ku dinga ɗebo ruwan ko? Yanzu ba haka matan ƙauye suke ba, inda ba su da pipe borne water, zuwa suke yi rafi, gindin rafi su ɗebo. To me kuma a ce su je gindin rafin su ɗibo ruwan gishirin su zo su gyara ko su ta sha ko su ta amfani da shi? Allah ya ce a'a, yanzu a yi musu swan water. Musa, a yi musu fountain, a yi musu swan water, abinda mu sai mun biya 200 muke sha duk gora ɗaya. To su ga arha, unrefined ko natural one, ruwa ta dinga bulbulowa daga cikin dutse. Duk wannan ni'ima ne da Allah subhanahu wataala ya musu. Fanfajarat minhu isnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah la ta'asaw fil ardi. To bayan an musu wannan ni'ima ne, shine wannan ayar da muka baro baya, shi kuma Allah yake gaya mana, yace wa iz qulna wa iz qala Musa liqaumihi ya idkhulu qaryatan ko wa iz qulna idkhulu hadhihi alqarya. Sai muka ce da su ku shiga wannan alƙarya, wannan garin da ke kusa da ku, fakulu minha haisu shi'tum ragada, ku je ku ci abin da ya gamshe ku a ciki, wadkhulul baba sujjadan, amma idan za ku shiga, ku shiga kuna masu kaskantar da kanku, kuna masu menene? Tawali'u. Saboda ai ka'idar mai laifi, in dai har ya tuba tuban gaske da Allah, in ya zo gaban wanda ya laifi ko ma ba wanda ya laifi ba, yana zamowa ɗaya da wanda bai yi laifi ba. Ai dole za ka ga in bi tuban na gaske ne, za ka ga yana yi, yana me, yana kama kanshi, yana ƙasa ƙasa, yana jajja baya, wanda ke nuna cewa guilty conscious, abinda mutum ke cewa guilty conscious ko guilty conscious na damunsa, yana zargin kansa, yana nuna nadamarsa, yana nuna damuwarsa, yana nuna tubansa akan abin da ya aikata. To sai Allah ya ce da su wadkhulul baba sujjada, ku shiga kuna masu kankan da kanku, wa qulu hittatan, idan kuma za ku shiga ko kuma kuka riga kuka shiga, ku dinga faɗin hitta. An ce wannan kalma na hitta shi yake nuna neman gafara. Maghfir lakum min khatayakum. Allah ya ce naghfir lakum khatayakum, ni sai ce min khatayakum ko ijaz bil hasb. Ina kawo abin kamar ina karanta Larabci, Allah ya yafe mana. Naghfir lakum khatayakum, za mu kankare mu yafe muku zunubanku, kurakuran da kuka yi. Wake musu wannan alƙawari ne? Ku ji fa sauƙin abin da aka ce su sauƙi.
Ku shiga kuna masu kankan da kanku alƙaryar nan. In za ku shiga kuma ba wai wani azaba ba, ba an ce ku je ku yi sha wahala ba ne ko ku je ku yi wani abu ne, a'a, ku shiga alƙaryar ku je ku ci daɗi ne. Amma za ku shiga ku kaskantar da kanku, ku dinga faɗin hitta. In kuka haka, Allah ya ce naghfir lakum min khatayakum, ni naghfir lakum khatayakum, zan yafe muku kurakuran ku. Wa sanazidul muhsinin, waɗanda suka kyautata su ni kuma zan kyautata musu. Amma kun san me bani Isra'ila suka yi? Ba an ce su shiga wadkhulul baba sujjadan, ku shiga kuna masu kankan da kaiwa, sai suka shiga da doro, aka shiga da takama. Ai ka san ka bar mutumin da ake ta nuna masa gata. In aka ma mutum gata, ya yi kaza ya ga an ƙyale shi, ya yi kaza ya ga an shafe shi, ya yi kaza ya ga an yafe masa, bal ma da aka yafe mai sai wani ni'iman ake ƙara mai. Ko wai mutanen da suka gama bautan ijil kenan, aka ce faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda barikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Sun gama kashe kawunan su, amma ta gomashin da aka yi musu bayan nan aka ce to ku zo mu je ku ji Allah, ku zo mu je fadan Allah. A wannan ai gata ne ko? Wanda aka yi wannan gatar ya gama shi ma a nan wurin ya ƙara nuna wauta. Fa akhazatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Can aka tashe shi, aka rayar da shi bayan an kashe shi. Wannan ba gata ba ne? Da ni da kai duk wanda ya mutu ya mutu kenan, sai dai kuma lahira. Amma su aka tashe su bayan kashe su. Iya wannan gatan bai yi ba. Wa zallalna alaikum al-gamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa. Kun yi goma bautan bayan ya fi muku, aka zo ana muku girgije, ana muku inuwa da girgije. Da ni da ku yanzu nan da muke neman inuwan yanzu ba da muka shigo ba, wanda kafinta da mai blok suka hada suka gugguwa ma suka kwaba muka samu muka labe. To su suna wajen kawai girgije ne ke musu inuwa kar su sha zafin rana. Da ni da kai kuma sai hannunmu da muka mukinmu ya yi sha wahala ma muna son mu riƙe lema ne a wajen ko. Amma su Allah ya sa automatic girgije ne yana bin su duk inda suka yi, well connected. Anzalna alaikum almanna wassalwa. Da ni da kai duk daɗin abin da muke jin mu ci, in muna son mu sha rufai da yogurt ne ko muna son mu ci yahuza suya ne, sai mun je mun saya da kuɗin mu, sai mun taka mun je inda ake siyarwa. In ma ba za ka taka ba, kana da yanzu delivery, ko ka ce za ka zauna ne ka sa a kawo maka ne, sai ka kashe kuɗi, sai dai ka jira. To su suna tashi kawai asuba na yi, Allah zai saukan musu mannunan da salwa din. Kawai suna tashi ga mannunan ya sauka, ga salwa kuma suna yawo kawai, kama ka yanka ka gasa, in gasa za ka yi duk abin da za ka yi, gashi nan ka ci, ba tare da wani sa'ayi, ba tare da wani wahala sai ka siya ko ka yi wahala ciniki ko ka jira ba. A'a, tashi kai ka ɗiba ka ci ne. Bai sani ima ba, bai ishe mu ba, ruwa muke so. To shi ma ba sai kun sha wahala kun koma wancan rafin Nile ba Nile da kuka baro ba, a'a, Pacific Ocean ba kai. Yanzu ku tashi kawai, ok, ba Nile ko ga ruwa nan, fountain water, ga swan water kenan mu a duniyar mu ko, gashi ne yanzu ku tashi ku sha in shi kuke buƙata. Amma ga umarnin da ni ne muku, so simple: ku tashi ku je wannan garin, alƙaryar Baitul Maqdis, ku je ku ji daɗi. Ba ina maimaita ba an ce ku je ku yi bauta ba ne ko ku je ku wani wahala ba ne, ku je ku ji daɗi. Wadkhulul qaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan, ragadada, eh, ku je ku ji daɗi. Amma wadkhulul baba sujjada, kawai abin da aka umarce ku da shi, ku kankar da kanku. Suka ce ina mu yan gata, nahnu abna'ullah wa ahibba'u, mu Allah ke so, mu yan gata. Suka shiga da takama da dogaro da fankama da faɗin rai. Wa qulu hittatun, haka aka ce musu ba, ku dinga cewa hitta, ma'ana wannan ke nuna neman gafara. Sai suka ce hinta hinta, sai suka koma suna wa umarnin izgil, sai suka koma suna hitta, aka ce ku ce, sai suka ce hinta hinta. Kun ga ya kama da juna ko? Can muna neman gafara, amma sai suka koma suna muna neman alkama. Wannan yayi anya An Allah ya sa mun fahimta. Yanzu dan Allah me ke da wahala cikin ko da yake akwai wata rana na ce wani kullum kai ƙoƙari ka samu, ya faɗa min wasu matsaloli, ya ce to kullum a rana kaka bari rana ya faɗo ya fito ya faɗi baka yi istighfari da buɗe bai ce eh, ya ce a ikon Allah me ya ɗin wani shi ya masa yawa, ya yi istighfari 1000 ya masa yawa. Na ce ikon Allah, to me zai cika da kake zama kai kallo kai fira kai mai, to kana tafiya ka kana astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kana kallon ka kana astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kana tukin ka ne kana astaghfirullah astaghfirullah, me zai cika? Ba abin da zai rage ka da shi. Ba ci aka ma sai ka yi kana astaghfirullah astaghfirullah ka ce na ji yunwa ba, ko miyauna ya ƙare, baki na ya bushe ba, a'a, a zuciyarka ma ta yi astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Menene zai rage ka da shi? Ba abin da zai rage ka, bal kuma zaka ta samu ne elevation, zaka ta samu promotion a faɗin Ubangiji subhanahu wataala. Amma ya ce ya masa yawa, na ce to ni ban san me zan gaya ma kuma ta zai ma sauƙi ba, saboda Allah ne yake cewa fastaghfiruhu innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara ko wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Tun da ma abin da ya kawo mun ya ce ko me yasa gaba baya yiwa in ya kasuwanci komai ya tabarbare komai kaza kaza, na ci to Allah ya ba mu first aid da za mu yi amfani da shi in abu sun yi mana yawa haka. Kuma shi istighfari ba ma sai kana da zunubai ba, ba sai kana tunanin a ni fa ina sallan dare, sallah bai wuce ni mala kaza kaza kaza, duk ba shi ba ne. Ai daga lokacin ma da kake gane cewa wai ni ina ta ƙoƙari na wallahi duk wani abin da Allah bai so to ai nan ka kwafsa, nan kai missing connection, nan internet, nan network ɗinka ta faɗi, service line ɗinka nan ya karye. Ai daga lokacin da ka gane wai an ce maka za ka ce wallahi ka gane duk wani abin da Allah bai ce yana so fa shi nake yi, duk abin da ya ce fa bai so ni ba ruwa na harkar wai matan nan ko zuwa wallahi duk ai nan ka faɗo, wallahi nan ka faɗo. Ai tun a nan ka rasa network, tun a nan ka rasa network. Ai shi Allah ba da wannan ake burge shi ba. Ka kai tsammanin wai wannan abin shi yake wajabtawa Allah ya ma wani abu. Kakka sa wa kanka wannan. Ai a daga lokacin da kake yi ka ce ka gane cewa kana yi ne dan ya ce kai, ba kana yi ba ne wai dan ya raba ka da abin da kake ciki. Allah ya ƙara zulmi ya kama zai yi. Saboda shi tambayar mu'minai yayi tun dama kuna tsammanin ai sun dan wahum la ko tsammani kuke wai Allah ya bar ku kai ba zai jarabce ku ba. Walaqad fatanna allazina min qablikum, ai Allah ya jarabci waɗanda suka zo kafin ku, kuma zai jarabce ku wannan. To saboda haka kada ya zama wani basis ne a wurin ka cewa wai a ai ni fa sallan jami'i baya wuce ni, ba na cin dukiyar kowa, ina riƙe amana, ina kaza kaza, amma ni gashi nan abubuwa na sun ƙi yin kyau. To ya ce maka tuna wannan shine sharaɗin yin kyan a wurin Allah, cewa in kai mishi ne wai shi in kai ganin daman sa ne yayi maka, kai dole ne kai mishi. Allah ya sa mun fahimta. Wajibi ne, farali ne akan ka kai kai, amma shi ba farali ba ne akan sa yi maka. So dan kai ba bashi kake bin shi ba. Allah ya sa mun fahimta. So da duk wanda ke son Allah ya yi masa, dan kana fama da wani lalura, ka istighfari. Kamar da muka faɗa, babu wanda ya san Allah irin annabi Muhammadu, ba wanda ya bauta Allah hakikanin bauta, bautar da har da Allah da kansa da kanshi yake cewa hucewa kanka haka, sassautawa kanka haka. Ko taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-ardha was samawati al-ula. Hucewa kanka ya rasulullah, ba mu auko ka dan ka kuntata ka zamo ka takura wa kanka ba. Kar ka manta, shi ne ake ce masa A suratul Fath: inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima, kuma wa yansuruka Allahu. Amma tare da haka, kun ji wannan duk a farko da tsakiyar musulunci aka annabi Muhammadu wannan. Amma tare da haka, a ƙarshen rayuwarsa da ya yi da mu a gidan duniya, sai ga Allah ke cewa da shi: iza jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Me Allah yake da shi? Fasabbih bihamdi rabbika, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ya Rasulullah, yi istighfari. Don an umarci fiyayyen halitta da istighfari, kuma shi da kanshi ya ce wai ni la astaghfirullah fi kulli yawmin 70 marra wa fi riwayatin 100 marra. Annabin bai yake cewa wallahi ni karan kaina duk rana ina neman gafara a wurin Allah subhanahu wataala sau 70, a wani ruwayan ya ce sau 100. Wanda tun kafin ya nemi gafarar Allah ya ce na gafarta maka abin da kai da abin da za ka yi nan gaba ma, ni duk ba na kirgawa, na gafarta, tare da an ce bai taɓa saban Allah ba. Amma wai shi ne yake kuma istighfar, duk da istighfarin da yake yi, annabi Allah kuma ya ce kuma kai istighfari. To kai da ni da Allah, annabi na 100 ya kamata miliyan ba? Ai miliyan ne ko biliyan? Saboda in muka kalli kusancin mu da Allah, da kusancinsa da Allah, da matsayinsa da Allah, da matsayin mu a gurin Allah, da rashin saɓan shi da yawan saɓan mu, da raunin mu da ƙarfin shi, da gajiyawan mu da ƙoƙarin shi, kai Malam Hayatu, sai dai mu dinga yin tiriliyan, sai dai mu dinga yin tiriliyan. In har shi bai na cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah har 100, kai da tun kafin ka fita ma a gidanka kana buɗe ido da zunubi kake fara, ko ba haka ba ne? Musamman yanzu da muke cikin duniyar gizo, ko ba kai niyyar zunubin ba sai ta biyo ka har ɗakin ka. Kana buɗewa TV ne za ka ga wata gata nan tsirara. A'a, waya ne, kana buɗewa za ta fito maka da wasu ads, wasu tallallaka, ga wata nan tsirara. In ma duk ba za ka yi ba, ɗauki wayan ka ce bari ka biya, kana ɗagawa za ka ji an sa maka wani waƙan batsa a kunnen ka ya sauka. Balantana ka fito ƙofar gidanka. To gashi nan. To ashe kenan ai mun za mu yi da yawa ma za mu yi fiye da abin da aka yi buƙaci ne. To wanda aka ce, to sai aka ce banu Isra'ila wa qulu hittatun. Kaji ba kawai ku dinga cewa hitta, sai suka ce hinta, hinta, saboda izgili, saboda su yi Allah izgili. Ai wannan izgilanci ne ko? An ce ku ce hitta, suka ce hinta. To wannan al'adarsu ne, sun saba. Sai Allah ya ce a gaba: fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Amma kan mu manta fa, bayan da aka ce masu ce hitta din, sai Allah ya musu alkawarin wanda duk ya kyautata ni kuma zan ƙara mai a cikin baccin ni'imar da na yi wa kowa da kowa. Su wayanda suka kyautata su kuma zan musu pro bonus ne, zan musu fiye da abin da na yi wa sauran. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Waɗanda suka zalunci kansu sai suka canja zancen da aka faɗa musu, suke faɗin wani abu. An ce su ce hitta, sai suka ce hinta da gangan. Kuma fa an ce ku nemi gafara, suka ce muna neman alkama. Kaga ai izgili ya kai. An ce ku shiga kuna masu kankan da kai, suka shiga suna masu doro da fankama da tinkawo. To saboda haka Allah ya ce fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Sai waɗanda suka zalunci kansu suka canja zance, suka canja abin da suke faɗa sabanin abin da aka ce su faɗa. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. Allah ya ce shikenan, ni kuma Ubangiji Sai na saukar musu da azaba daga sama. Me yasa? Bima kanu yafsukuna, saboda sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa na fasikanci. Allah ya sa mun fahimta. Saboda abin da ya kasance suna aikata kenan, Allah bai taɓa azabtar da wata al'umma haka kawai dan ya tsane ta ko dan baya son ta haka kawai saukar mata da azaba ba. A'a, sai in al'ummar ta yi wani abin da ta cancanci ne azaba. Sai sa a cikin suratul Shura da nan da malam ya so ya ja mana, Allah ke cewa ne:
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah subhanahu wataala yake cewa: wa ma asabakum min musibatin, duk abin da kuka ya same ku na musifa, fa bima kasabat aydikum, to hannayenku ne suka jawo muku. Ya an ce hannaye, ba a nufin wannan hannun. Wani lokaci bakinka shi ne ke zamowa hannun, shi zai jawo maka bala'in da tirela ma bai sai da kowannen masifar ba, ko balantana hannu. Amma baki sai ya jawo mutum abin da zai yanka shi, ba yanka shi bai tada ziransa gaba ɗaya. To shine fa bima kasabat aydikum, abin da hannayenku ne suka jawo muku, wato abin da bakunanku da ayyukanku suka je suka jawo muku. Fa bima kasabat aydikum, don shi Allah haka kai a ganin damar sa bai azabtar da al'umma, bai azabtarwa. To kamar Bani Isra'ila ma, ai an mata kowane uzuri, dukkan wani uzuri an yi mata, ko an yi mata. Waɗanda aka tsiratar da su sai suka raina tsiratar wanda aka yi musu. An tsiratar da su, suka koma suna bauta wa ɗan maraki, suka koma suna neman Allah da za su bauta ma. Aka musu ni'ima, suka koma suna butulci. Aka yi musu gafara, suka koma suna korafi. Aka ba su umarni, suka koma suna izgili. Ko ba haka ya faru ba? To yanzu an musu azaba, akwai wanda zai tsiratar da su? Sai Allah sai ya saukar musu da annoba. Anzalna alaihim rijza, sai muka saukar musu da azaba, wata annoba, minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukuna, dan kasancewa abin da suka kasance suna aikatawa na fasikanci. Sai mutum ya tashi ko mata ta tashi lafiya lau, an jima kawai sai a tare ta zama gawa, a rasa me kashe ta. Mutum ya tashi lafiya lau, can ana zaune da shi sai a gan shi ka taba shi ya zama gawa. Wannan shine annoban da ya same su. Suka dinga mutuwa, suka ta mutuwa, suka ta mutuwa. An ce ba a rasa rawuka ƙasa da 70,000 ba kuma a wannan karan shi ma. Kaga da suna 600,000, an cire 70, sun koma 500,000 da nawa? 530,000. To yanzu an ƙara cire 70, 460. Kamar da na faɗa, duk waɗannan abubuwan da ya faru duk ba su yi wata 3 ba. Waɗanda suka sha wahala sama da shekara 50, tun kafin a haifi Annabi Musa suke kan azaba na bauta a cikin ƙarƙashin Fir'auna. Aka fara musu kisan mummuke shekara 5 kafin, shekara 6 kafin haihuwar Annabi Musa aka fara kisa. Duk jariri a kashe. Aka yi shekara 6 ana kisa ba tare da ɗaukewa ba. Sannan aka zo aka fara tsallake, a kashe wannan shekarar, shekara mai zuwa a ɗaga kafa. Sai da Annabi Musa ya shekara 40 sannan aka aiko shi. To waɗanda suka sha wahalar shekara ɗaya ɗaya shekara 40 suka kasa haƙuri na kwana 40. To ɗan adam kullum haka yake, musamman ya ji shi yana walwala yana cikin ni'ima. Kullum haka yake, musamman ya ji shi yana walwala yana cikin ni'ima. To Allah muna roƙonka, wannan azaba da wannan fitina da muke fuskanta a ƙasar mu Najeriya, idan laifukanmu ne Allah ka yafe mana. Allah idan halayenmu ne suka jawo mana, wanda muna da irin ma halin namu ne, Allah muna roƙonka kakka duba abin da wawayenmu suka aikata. Allah ka ɗauke mana wannan azaba. Allah ka mana zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka mana zaman lafiya a ƙasar mu. Wannan annoba da ta taso ita ma na wannan yaƙe-yaƙe wanda mutane suna ga Pakistan tana ta yaƙi da Afghanistan, ga Israel da America ta kai wa hari yau, Iran ko sun shiga yaƙi. Allah muna roƙonka, Allah ka ɗauka musulunci da musulmai. Allah ka taimaki waɗanda aka zalunta akan azzalumai.
Allah ka taimaki wanda aka zalunta akan azzalumai. Allah ka haramta zalunci da bakin kai kake faɗa da ƙaulinka da bakin manzanka sallallahu alaihi wasallam, mun gaskata cewa kai ka haramta zalunci akan kanka. Allah, waɗannan mutane da suka zo za su zalunci waɗannan mutanen, Allah ka san su, ƙarfin yana hannunka. Allah ka nuna kuwanka, Allah ka dankwafar da su, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara. Allah ka taimaki wanda aka zalunta, Allah ka taimaki wanda aka zalunta, Allah ka taimaki musulmai da musulunci. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Shugabannin da za mu zaɓa a wannan shekara da za ta shigo, Allah ka samu zaɓi shugabanni na gari. Idan waɗanda muke so ne muka hango muka yi tunanin cewa su ne nagari, su ne nagarin, Allah ka tabbatar da su. Idan ba su ba ne ko mun zaɓe su, Allah mu dai ka ba mu nagari. Allah ka ba mu za su zama alkhairi a tare da mu. Allah ka ba mu waɗanda za mu yi farin ciki mu ce mun gode. Allah ka ba mu ni'imar ka, tabbatar mana da ni'imar ka. Shugabannin mu, Allah ka riko da hannunsu, ka nuna musu gaskiya gaskiya ne ka ba su ikon bi, ka nuna musu ƙarya ƙarya ne ka ba su ikon guje mata. Masu nan gida, Allah ka taimaki tarbiyyar iyalansu. Da waɗanda suke nan, Allah ka san bukatun kowa, Allah ya biya wa kowa bukatarsa. Alfarman waɗannan sirrin waɗannan ayoyi da muka karanta, abin da kowa ke jiwa tsoro a nan, Allah muna roƙonka, Allah ka amintar da shi, Allah ka amintar da kowa daga cikin mu. Waɗanda duk suke nesa na kusa masoyan mu, Allah ka biya bukatunsu, ka yassar lamarinsu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Bismillah.